Kitabun shufa'a, sai kuma ga shufa'a. Bari kawai muku ɗan abin da shufa'a kafin karanta ni. Ita shufa'a mu karanta ta ma kai. Me sababinta? Al-ishtiraku fi shay. A yi tarayya a wani abu kawai. Ni da kai mun yi tarayya a wannan. Gashi nan wayannan kayan duk mun yi tarayya. Ni da kai muka mallake. Ba a yi istir ba, a faɗi ga naka ga nawa ba. Irin duk abin ya zama me? Yawwa.
Kamar
Eh, walau manƙula, kamar gonar gado, walau manƙula, ko da ko abin za a iya ɗauke shi, ko ba gado ba ne, ko kaya ne, ko fili ne, ko kaya ne, amma dai ba a raba. Fa iza waqa'atil qisma, amma idan aka raba, kowa ya samu nashi, fala shufa, to babu maganar shufa. Wala yahillu shariki, to a nan baya halatta ga wanda yake da tarayya da ɗan uwansa akan wani abin da ba a raba ba, ai ya bi'a ya ce zai sai da kayansa hatta yu'zana sharikahu, sai ya nemi izinin me wanda suka yi tarayya da shi abin. Ka gane? Wala tabdulu bit tarahi, ba ta rushewa don an ɗauki lokaci an jinkirta, a'a, at any time zai iya rusa abu in ya gano. To abu da yake faɗa akan shufa'a, to yanzu in this kind of situation sai ka je ka sayar. Da ka sayar, to me shufa'a? Shine wannan sharikinka zai karɓi wannan abin da the same amount of money inda wancan ya saya a hannunka. Bai isa ya ci riba ba. Idan fili ne ba a raba filin ba, kawai sai ka yanke wani ɓangare ka saida wani batun da kai ne wani kuka mallaka. Ka saida masa shi miliyan 10 misali. To wancan mutum na dama ya zo ya karɓa wancan mutumin nawa? 10 miliyan ya karɓi me? Filin. Saboda yana da haƙƙi na me? Na shufa'a a ciki. Shi muke kira shufa'a. An fahimta?